Yau zan muku magana ne game da JAMB fannin DE. Yauwa, bana da yawan mutane sun samu matsala wajen registration ɗin DE ɗinsu saboda wasu tsarake-tsarake da JAMB ta kawo bana. Su wa'anne makaranta ne suka yi losing ɗin rajistan DE bana? Makarantar da suka yi losing ɗin DE bana sun ƙunshi makaranta ne kamar College of Health Sciences and Technology da wasu School of Nursing. To, ta yaya aka samu matsala a cika DE bana? DE bana shine JAMB ta ciro da wasu tsarake-tsarake da dan samu muku da shi kamar haka. Idan zaka cika DE, sai ka zama kana da admission letter, shaidar ka cika kamar JAMB kenan, lokacin da zaka gama College of Health Science and Technology ko kuma School of Nursing, wanda da duka ba a haka. Na biyu kuma, zaka ciro admission letter ka da shaidan da an baka admission a course da ka nema a can kenan. Na uku kuma, in har baka gama makaranta ba, ko diploma ko NCE, ba za ka iya cika waiting result ba, wanda bara an yi haka. To, wannan tsarake-tsaraken da suka cire sai ya kawo ya zama tasko a 'yan makarantar da su sai ga gama College of Health Science and Technology da ke faɗin ƙasar nan, wanda su sun shiga ne babu JAMB, haka zalika ba su san me da JAMB ba, kuma suka gama suka iya cika DE a kwanakin baya ko a shekarun baya kuma su samu admission. Amma sai dai bana an samu sauyi daga JAMB, inda aka yi canza tsarake-tsarakenta da sai kana da admission letter za ka iya cika DE. To, yanzu me yake mai gari ya waya? Da yawa makarantar College of Health Science and Technology, malaman su da masu hannu da shuni ba san wannan matsalan ya faru ba, saboda bana wannan matsalan ya faru. To, in kai kayi scaling, to kanin ka bai scaling ba. In kai kayi, kanin kayi scaling, to ɗan uwanka ba su yi scaling ba. Yanzu shawara ta shine, anan za ku iya haɗa kai ku kanku da kwarkwatan ku, sai ku je ku samu makarantar ku, sai ku mata bayani game da wannan. A wasu center kuma, wasu ɗaliban College of Health Science and Technology sun je sun samu JAMB board da yake jihar su, suka ce amma za su yi regularization. Sai suka ce musu ba za su iya regularization ba saboda makarantar su ba su je sun yi rajista da JAMB ba. Kaga kuma da yawa daga cikin makarantun College of Health Science and Technology ba su yi rajista da JAMB ba. Amma yanzu tunda an samu wannan matsalan, kaga losing din shekara ɗaya a ƙasa ba daɗi. Kuma gashi yanzu an rufe sai da pin ɗin JAMB on 6 this month da a ci gaba da registration ɗin JAMB DE kai. To, abin da ya kamata ku yi, sai ku haɗu ku kuma masu irin matsalar nan da wanda ku kuke so ku cika gaba, za ku iya zuwa makaranta ku roƙe ta da ta je ta yi rajista da JAMB, ku samu daman yin regularization saboda cika DE na wata shekara. In ba hakan aka yi ba, ba ta inda za ku yi ku iya cika DE din, abubuwan sun canza. Kaga kuma baje a ce ka je ka kashe kuɗinka a College of Health Science and Technology ba, ka gama diploma kuma kana so ka cika DE, ba halin cika DE. Hakan tsarin bai yi ba. Amma muna roƙon provost da registrar da manya dai na College of Health Science and Technology, musamman mu namu na garin Nguru da yake jihar Yobe, da su ɗan taimaka su je su yi rajista saboda mu ɗalibansu da muka gama mu samu damar shiga jami'a ko kuma wata makaranta makamanci haka tare da wannan DE. Islam, na gode. Sunana Bin Bunayya.